Sunana Muhammad Dikko Sani, inkiyana Baba Sarki.
To me ke tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni a wannan shiri, haƙiƙa na zo in ƙara shelantawa al'umman jihar Kaduna, musamman mutanen Kaduna ta tsakiya. Duba da irin alheri da Allah ya ba mu na zaɓaɓɓen sanata, kuma sanatan al'umma, kuma sanatan jama'an jihar Kaduna. Duba da irin ƙoƙari da faɗi tashin da yake ta yi shi da sauran 'yan uwa 'yan majalisu don ganin Najeriya da arewa da jihar Kaduna ta saisaita. Wannan shi ne abin da ke tafe da ni don mu jinjina masa, mu kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa, kuma taya shi da addu'a na irin abubuwa na alkhairai da suke ta fafutuka ganin an samu sauyi a wannan ƙarni.
Wani sanata kenan?
To, ai abu ne a bayyane. Ba da daɗewa ba 'yan majalisu na ƙasar nan, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya zo majalisa don kawo bajet na ƙasa wanda za a yi wa ƙasa aiki. 'Yan majalisu suka tsaya suka duba, suka tattauna akan abin da ya dace ganin an yi wannan abu kuma an yi an kammala. Bayan haka, ba tare da ɓata lokaci ba, shi sanatan al'umma Lawal Adamu Mistala cikin sanatocin Arewa ya kasance wanda ya magana da muryar sanatoci, duba da sun yi magana da shugaban ƙasa halin da Arewa ke ciki, da a duba a tausayawa al'umman Arewa, musamman wanda ɓangaren rashin tsaro ya ta'allaka a kansu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne, wannan ba ƙaramin jihadi ba ne ya yi ya kuma nuna wa al'umman Najeriya da kuma Arewa. Shi ya magana a madadin sanatoci, sanatoci sun goyi bayan dukkan abin da ya faɗa, kuma ya faɗa ne da muryarsu su zo su haɗa kai da fadar shugaban ƙasa don a kawo ɓangaren tsaro a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma musamman arewacin Najeriya. Lawal Adamu Mistala ya yi abin da sanatocinmu a baya ba su samu irin wannan damar sun yi shi ba. Haka muna jinjina gare shi, muna jinjina ga sanatoci 'yan uwan shi da suka ba shi haɗin kai ganin an bayyana irin wannan koke da yake damun al'umma.
To Dikko Sarki, za a iya cewa ko dan kuna bayan wannan sanata ne shi yasa ka zo kana yabon sa haka?
Alhaji Aliyu, ba don muna bayan shi ba ne, ita gaskiya sunanta gaskiya, ba a yi mata kwaskwarima. Sanata Lawal Adamu Mistala dama aikin jama'a ya je, tun kafin ya zama sanata aikin al'umma yake yi. So don haka muna mai shelantawa al'umman Najeriya, Sanata Lawal Adamu Mistala ko da maƙiyinsa ne, idan ya tirkayi abubuwan da yake yi zai iya jinjina masa kuma zai iya mara masa baya ganin abubuwan da yake don al'umma ne ba don kanshi ba. Ba don muna tare da shi ba, gaskiya muke faɗi, abubuwan da ya cancanci yabo, ya cancanci a jinjina masa.
Za a iya cewa wannan sanata a kujerar nan ya saba alheri ko kuma sai da ya hau ne ya fara wannan abun?
Alhaji Ali, ai abin ba ɓoyayye ba ne Alhaji Aliyu. Sanata ai in ban manta ba wani ɓangare suna da maliya, to shi teku ne. Eh, teku ne uban maliya. Ai aikin alkhairi a wurin Sanata Adamu Usman Mistala ba yau aka fara ba, ba jiya ba ne. Duk waɗanda suka san shi sun san mutum ne mai alkhairi, mai sauraron koken jama'a, kuma yakan yi abu ne don ganin an samu canji wanda tun kafin ya zama sanata yana hidiman al'umma, yana kuma tausayin jama'a. Dukkan irin koken da jama'a za su zo mai da shi, da izinin Allah yana sauraron su, yana kuma yin abin da ya dace. A tarihi na jihar Kaduna, ai Alhaji ba za mu ce maka komai ba, amma dukkan wanda ya san Lawal Adamu Mistala ya san mutum ne haƙiƙa na mutane, ya san kuma wanda ya damu ne da damuwar al'umma. Wannan ma shine dalilin da ya sa duk abin da muke yi muna gaya wa al'umman jihar Kaduna shi lamari irin na Sanata Adamu Mistala lamari ne daga Allah. Lamari ne daga Allah. Duk abin da zai yi yana sauraron mutane ya ji meye matsalar su kafin ya tunkari abin ko ya maganin abu. Wannan abu ne a bayyane a jihar Kaduna.
To ga shi an ba sanata shugaban kwamitin da ke kula da basic education. Ana ganin wannan matsayi da aka ba shi a majalisar dattawa, sanata zai taka rawan a zo a gani?
Ƙwarai ma kuwa, ai abu ne wanda mai kaman zuwa kan aika, ai yayi daidai da al'amarin. Saboda Sanata Lawal Adamu Mistala shine mutum ɗaya tilo lokacin da jami'ar jihar Kaduna Ta ƙara kuɗin makaranta, ko mu ce gwamnatin da ta gabata ta ƙara kuɗin makaranta wanda 'ya'yan talakawa ba za su iya biya ba. Kai tsaye cikin aljihunsa ya fito da maƙudan kuɗaɗe biya ma 'ya'yan talakawa kuɗin makaranta. Wannan kuɗi ya yi tasiri, wasu sun iya kammala karatunsu a wannan lokaci. Duba da harka ce ta ilimi, shi ba mutum ba ne wanda ke wasa da ilimi. So dan majalisa ta ba shi ciyaman kwamiti na ɓangaren ilimi, abin da ya yi daidai ne, layin shi ne, zai kuma ci gaba da abin da ya dace da izinin Allah. Wannan kwamiti ya yi daidai da shi. Muna wa mai girma sanata fatan alkhairi, Allah ya riƙo da hannayensa, ya ci gaba da jan akalan wannan kwamiti. Kwamiti ne wanda ya ƙware, wanda layin shi ne, kuma zai ci gaba da duba ɓangaren ilimi ta kowane ɓangare a faɗin Najeriya, ba ma a jihar Kaduna ba.
A ƙarshe, menene saƙonka?
Saƙona ga al'umman jihar Kaduna, musamman al'umman jihar Kaduna ta tsakiya, a mu tsaya mu dubi Allah, mu aje adawa, mu yaba ma waɗannan shugabanni, kuma mu goya musu baya, mu ba su shawarwari, duba da irin abubuwan da suke da shi na ƙudure-ƙuduren taimakon al'umma, taya su da addu'a. Mu duk abin da shugaba zai yi idan bai yi daidai ba, a same shi a matakin da ya kamata a sanar da shi don a gyara. Wannan shine kira da muke ga al'umma. Allah ta'ala ya ba mu sa'a ya kuma ba mu nasara. Allah ya taimaki mai girma sanata, Allah Ubangiji ya riƙo da hannayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ina shi wannan sanata Lawan Adamu Mustala wanda yake jagorantar wannan kwamiti, akwai wani abin san barka da ya yi tun daga lokacin da aka bashi wannan kwamitin ya zuwa yau?
Akwai abubuwa suna da yawa, amma Alhaji Ali, guda ɗaya tilo yau zan baku a wannan satin, sai sati na sama. A tun da nake a tarihin jihar Kaduna ban taɓa ji mutum ɗaya da ya yi abin da Sanata Lawal Adamu Misala ya yi ba.
Na me?
A kuɗinsa ba na gwamnati ba, aljihun shi ya ware naira miliyan 500. Wannan miliyan 500 ya kasa ta zuwa uku. Miliyan 100 za a ware ne a raba wa masu ƙananan jari, masu ƙananan sana'a, a taimake su su riƙe kansu su ci gaba da sana'a. Miliyan 200 ya ware ne don biya ma ɗalibai kuɗin makaranta kamar yadda ya saba. Miliyan 200 ya ware ne za a sai abinci a raba wa talakawan Kaduna Central. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, naira miliyan 500 haka ya ware don ganin rayuwar al'umman da yake wakilta ya tafi saffa-saffa bisa ƙudurin Ubangiji. Ni dai a tarihi na a siyasance babu abin da za mu ce ma wannan bawan Allah sai dai Allah ya saka masa da alheri.
To amma kada ya zama rijiya ta ba da ruwa guga ta hana.
Alhaji, wannan rijiyar in ta ba da ruwa gugan ba za ta hana ba, saboda dukkan mutanen da suke kewaye da Lawal Adamu Misala mutanen kirki ne. Kama daga mazansu zuwa matansu, kama daga masu bashi shawara a madafun da yake ciki tun kafin yanzu. Ai ko a baya duk abubuwan da yake yi a bayyane yake yin shi, kuma suna fitowa ƙarara kowa na gani. Babu abin da zai hana wannan abin tabbatuwa saboda ya riga ya aiwatar da shi kuma ya sa tsare-tsaren da za a ci gaba da yi. Wannan rijiya ta ba da ruwa, gugan nan kuma za ta ɗebo wannan ruwa ta ba wa mutanen da za su sha da izinin Allah.
To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, da fatan mun ƙara gayyatar ka wani lokaci za ka amsa kira.
To na gode, na gode. Insha Allah. To na gode insha Allah. Na gode.